Zaben gwamnoni da ke karatowa a Najeriya na ƙara jefa mutane cikin firgici sakamakon wasu rahotanni da jami'an tsaro ke fitarwa cewa sun samu bayanan sirri cewa wasu daga cikin 'yan siyasa na so su yi amfani da 'yan bangar siyasa, 'yan daba, domin tada hargitsin zaɓe, wanda ake jin tsoron kada hakan ya kai ga salwantar da rayuka game da raunata al'umma. Malaman addini ba su yi ƙasa a gwiwa ba tun daga lokacin da zaɓe ya fara karatowa wajen faɗakar da mutane tare da tunatar da su akan muhimman abubuwan da ya dace su aikata a wannan zaɓen. Na ɗaya, su zaɓi shugaba na gari, na biyu, su yi ƙoƙari su zauna lafiya. Malaman addini na faɗakar da matasa akan su kiyaye shiga bangar siyasa, ɗaukar makami, zub da jinin mutane, shaye-shaye da sauran abubuwa na ta'addanci wanda 'yan siyasa suke ziga matasa suke aikatawa a lokacin zaɓe, sai bayan kuma sun ci mulki ɗin sai su watsar da su. Kai wani lokacin ma ba watsar da su kaɗai suke ba, sai sun yanda suka yi suka jefa su cikin matsala domin kada su tona musu asiri cewa da su suka yi amfani wajen biyan bukatunsu na siyasa. Sheikh Lawan Abubakar ɗaya ne daga cikin malaman da al'amarin siyasa yake damun su. A matsayinsa na malamin da yake da cikakkiyar wayewa, bai ga ta zama ba a ce zaɓe ya karato kuma irin waɗannan bayanan suna fitowa kuma ya ja bakinsa ya shiru, kamar da wasu daga cikin malaman da Allah ya ba su baiwa ta ilimi da wayewa suka ja bakinsu suka yi shiru, wanda bai dace a ce malami yana da ilimi ko yana da baiwa, yana da sani sosai akan abin da ya shafi siyasa da badakalatta da sauran abubuwa waɗanda ake yi a cikin siyasar ba, yana kuma da hanyoyin da zai iya samun rahotanni da labaran da zai iya amfani da su wajen faɗakar da mutane, amma ya ja bakin sa ya shiru. Wannan ba daidai ba ne. Kusan hakan nau'i ne na cin amanar al'umma game da wannan ilimin da Allah ya rataya a wuyan wannan malami. Malam Lawan Abubakar ya faɗakar da al'ummar Najeriya game da zaɓen gwamnoni mai karatowa, sannan ya haɗa da addu'a akan cewa ya Ubangiji, duk wani wanda zai zame mana matsala. Sai malam ya wata muguwar addu'a ga 'yan siyasa waɗanda za su iya zama barazana ga zaman lafiya da tsaron al'umma. Wanda za ku saurari waɗannan addu'o'i, ina fata ku ce amin idan kun zo kan waɗannan addu'o'i da Malam Lawan zai yi a cikin wannan bidiyo.
Babu wanda ya fi girman zalunci mimman mana a masajidallah sama da wanda ya hana masallatan Allah ay yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a ciki. Hana yin sallah ko hana karatu a masallaci ko hana dukkanin wani aikin ibadar da ake a masallaci, to wannan kuma ya fi komai zalunci sama da waninsa na dangin zaluncin da ake yi da hannu. An gane ko? Yanzu wani zai iya ƙwace maka gida, zaluncinsa bai kai na wanda ya ƙwace masallaci ba. Gidanka kai kaɗai ne, masallaci kuma na al'umma ne duka. Wani zai iya rusa maka gida, ko shakka babu ya zalunce ka, amma zaluncinsa bai kai na wanda ya rusa masallaci ba. Gidanka naka ne kai kaɗai, amma masallaci na al'umma ne. Saboda girman masallaci yasa ko kai ka gina shi, amma ba za a ce ɗakin wani ba, sai a ce ɗakin wa? Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alwujuhu qulub wal absar. Da haka wannan yake nuna maka masallaci yana da kima, yana da daraja. A zaluncin da hannu ke yi, ba wanda ya kai taba masallaci. Ubangiji ya ce wasu afi kharabiha, kuma yake ta kai kawo wajen ya ga ya rusa masallacin bayan ya hana ai ibada, sannan kuma yake ƙoƙarin ya ga ya rusa masallacin. Hana ibada a masallaci yana da dangogi da yawa. Na daga ciki ka ja ƙofar masallacin ka sa kwado ka rufe, ka hana ibada a ciki. Na daga ciki wani yana ibada a ciki, kai kuma ka zo kana hayaniya, ka hana ibada a ciki. Shi yasa shi masallaci ɗabi'arsa daban saɓanin sauran wajaje, ladubbansa daban saɓanin sauran wajaje. Kai hatta karatun Alƙur'ani na cikin masallaci ya bambanta da na wajen masallaci. Kaga dai Ƙur'ani ake karantawa, maganar Allah ce, amma in a masallaci zaka karanta ladabinsa daban ne, saboda masallaci ba naka ba ne kai kaɗai, ba naka ba ne kai kaɗai. Abu Huraira ya rawaito hadisi, Imam Malik ya fitar da hadisin a cikin Muwadda. Yace wata rana Annabi ya shigo masallaci, sai ya tarar da mutane suna ta karatun Qur'ani, amma kowa yana daga murya. Wancan ya wage sauti, wancan ya daga murya, wancan ya kure bolin, amma fa duk Qur'ani suke karanta. To manzo Allah sai ya dawo gaba inda liman yake tsayawa, sai ya dafa mumbarinsa mai albarka, sai ya ce ayyuhan nas, ya kira ga mamman kira, kowa hankalinsa ya tattara, duk masu karatu suka kasa kunne. Sai ce innal musalli yunaji rabbahu. Sani shi fa mai sallah ganawa yake da Allah. To lokacin da mutum yake ganawa da Allah yana buƙatar natsuwa.
Kai ma da kake gefensa ya kamata ka zama cikin mai natsuwa. Da haka fala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qur'an, kada shashin ku yake ɗaga wa shashi murya koda da karatun alqur'ani. To ina kuma gabatun ai hayaniya ko ai hargowa a cikin masallaci? Zaka gane cewa al'umma tunaninta ya tafi nesa, ta saki hanya a lokacin da take ganin za ta iya shiga masallaci ta yi taratsi, ta yi hayaniya. Ƙa'idar masallaci, ko biyo ka aka yi ka shiga, ka sha. Haka Allah ya ce, wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga masallaci ya sha. To amma kai kuma lokacin zaka ce bari ka zo kai hayaniya, kai hargowa, ka tada balli a masallaci. To kowa ke gaya maka haka, so yake jefa ka cikin fashin Allah in baka sani ba, kuma kai ka zai ya baro ka. In kana so ka gane wannan, je ka karanta Suratul Fili. Rubdugu ne da ruwan bala'i Allah ya akan taɓa masallaci. Sarki ne guda da rundunarsa ta mayaka da komai ya taho don ya taɓa masallaci, amma Allah ya kace-kace da shi, ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga abin da Ubangijinka yayi da ma'abuta giwa ba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, bai sanya makircin su ya koma kansu ba, kaikayi ka kan mashakiya. Wa arsala alaihim ɗairan ababil, ya turo musu da tsuntsaye daga gidan wuta ɗauke da duwatsu masu ƙuna, wanda sun fi dukkan wani bom da za ka yi a duniya a yau balbalin bala'i. Tarmihim bi hijaratin min sijil, waɗannan tsuntsayen su suka zo suna jajjefe su, suna bubbindige su da duwatsun gidan wuta. Faja'alahum, a ƙarshe Allah ya maishe su su ‘'yan tada hayaniya da hargowa a cikin masallacin, ka asfin ma'akul, kamar da karmamin da dabbobi suka ci suka tattaka. Idan dabba ta shiga gona ko ta shiga cikin ciyawa ko harawa ta ci ta tattaka, bayan ta fita kaga yadda wajen yake kasancewa buji-buji. Haka Allah ya buji-buji da su. A jiya da shekaran jiya wasu shugabanni ne suka zugo talakawa suka zo suka yi wannan, kuma Allah ya yi. Kuma a yau ake samun wasu shugabanni suke so su zugo wasu talakawa su zo su yi. Jiya arna ne suka yi, a yau kuma a matsayinka na musulmi dan musulmi a ce za a zuga ka ka zo masallaci ka tada hayaniya da harguwa. In kai haka baka yi wa kanka adalci ba. Masallacin nan a nan aka ɗaura auren uwarka, masallacin nan a nan aka raɗa maka suna, masallacin nan nan ne inda in ka mutu za a ɗauke ka a kai ka a ban kwana da kai na ƙarshe, kuma baka da inda za ka yi iskanci sai wajen. An ha'ince ka baka sani ba, an cuci tunaninka baka gane ba. Za ka iya faɗa da kowa ka wanye, amma wallahi da Allah ba za ka kai labari ba. Faɗa da masallaci faɗa ne da Allah. Kuma duk abin da kake girmamawa kake mutuntawa baka iskanci a wajen. Ko 'yan iskan da in aka biyo su gida za a yi faɗa da su, me suke cewa? Mu haɗu a dawa. Ɗan iskan dama mai hankali baya faɗa a gidansu, a gaban iyayensa. Ina yake zuwa ya faɗa? Sai a ce a haɗu a dawa. Amma a ce masallaci ɗakin Allah, wajen nutsatsun bayin Allah, dattawa masu hankali, za ka zo ka tarar da su a wajen. Wai a nan ne kai kuma za a turo ka a ce zo ka tare sahun farko, sahu na biyu, sahu na uku, wanda manzo Allah ya ce masu zama a wannan wajen mala'iku ne suke gaishe su. Amma kai baka zo sahun farko ba dan kai zikiri, dan kai karatun Qur'ani, dan kai tasbihi, ka zo sahun farko ne kawai dan kai iskanci, dan kai hayaniya, kai sowa ta siyasa. To kowa ya gaya maka wannan ya ha'ince ka, ya cuce ka. In ka yadda to an kai ka an baro. Abinda muke faɗa muke nanatawa kullum, idan rashin sani yasa wasu suke irin wannan azarbaɓi, to su je su yi karatu, su sani a wajen Allah babu uzurin jahilci, babu uzurin jahilci. Kuma yadda za ka gane ƙarya ne ba gaskiya ba ne ba, wanda duk zai ce maka ka taho ya kamata ai ya riga ka zuwa. In jihadi ne ba aljanna ake nema ba, ka fi shi san aljannan ne, to ya taho gaba mana. Yadda za ka gane ƙarya yake, ruɗarka yake, cutarka zai yi, ina ɗansa? Ya turo ɗansa man sahun farkon ko na biyun ko na ukun. Kai ne da iyayenka ba sa son ka? Kai ne da iyayenka ba suka ce je ka ka gani?
Ya kamata mu gane maganganu na soki burutsu da ƙarya da yaudarar 'ya'yan al'umma da sunan siyasa muna ta jin su a garin nan. Kuma kamar yadda muke faɗa muke nanata daga mabambantan jam'iyyun siyasa, wallahi. Akwai ɗan siyasar da ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya ko kuma zaɓen 2023 kada Allah ya kiyaye. Wannan kalmar da kaji ta kaji warin jahilci a cikinta. Allah kada ya kiyaye? Allah ake gaya wa haka? Ubangiji ya fi ƙarfin ka gaya masa haka. Ya fi ƙarfin ka gaya masa haka. Akwai ɗan siyasar da zai ce wa 'ya'yan talakawa duk ranar zaɓe ku yi wasiya ku fito. Zaɓe yaƙi ne? Ka yi wasiya ka taho. Ma'ana ka taho ina kenan? Ka taho mutuwa? To kai ka mutu, shi ya ci zaɓe. Me kuma aka yi? Kai an kashe ka, iyayenka suna makoki, shi kuma ya ci zaɓe da 'ya'yansa suna murna. To kai mahaukacin ina ne? Nonon jaka ka sha ko akuya? Ya kamata mu waye mu gane irin wannan. Ko kuma ka ji wai mutum yana jawo ayoyin jihadi tsakanin kafirai da musulmai wai akan faɗan siyasa, wai wa a'iddu lahum masadatun min quwwatin wa min ribatil khairi. Wannan ayar da tana magana ne akan jihadi da yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, amma ka zo kana faɗar su akan wannan, wai duk akan zaɓen gwamna a jihar Kano. Shi da yake ya makale a wata jiha baya kanan, ku ku ƙona garin. Wallahi summa tallahi, waɗannan kalmomi na ha'intar al'umma, na zalunci, masu faɗar su su ji tsoron Allah, su ji tsoron ranar gamuwarsu da Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗaga mana makami a matsayin mu na musulmi to ya fita daga cikin mu. Ka ɗau makami kawai akan musulmi ɗan uwanka ridda ce, barin addini ne. Izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nar. Duk inda musulmi suka yi taho mu gama da takubbansu da makamansu da kowace hujja, kowace dalili tsakaninsu, to da wanda aka kashe da wanda ya kisan, annabi ya ce duk wuta za a sa su. Sahabbai suka ce ya rasulullah, hadal qatil, ya ma'aikin Allah, wannan kam shi ya kisa dan an kona shi ba mamaki, fa ma balul maqtul, to shi kuma wanda aka kashe fa? Yace innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma kisan ya zo yi, haka shi ma kona shi Allah zai yi. To irin waɗannan kalmomin ba su isa su ja hankalinmu ba, mu shiga cikin taitayinmu ba. Muna cikin yunwa, muna cikin fatara, muna cikin bala'i. Mutanen duk su suka sace mana kuɗi, duk su ne ɓarayinmu suka kwashe mana kuɗi. Amma duk da haka bai ishe su ba, sai kuma don wata buƙatar su su zo suna maganar kai ka ɗauko makami, wancan ma ya ɗauko makami, ku zo ku yi ragas ku kashe kanku. Saboda mu 'ya'yan talakawa mahaukata ne mu, an jahiltar da iliminmu, an daƙiƙar da tunaninmu. Kawai saboda buƙatar ka, ka yi sansani a wani gari, kai ta karanta mutane ayoyin Ƙur'ani, wai kana cewa su tadabbi makami saboda zaɓen gwamna? Zaɓen gwamna hauka ne? In kuka kashe garin to wa za ku mulka wai? Kuma a ƙasa irin Najeriya yadda ka san babu shugaba babu babba, babu shugaba babu babba. Ina 'yan sanda, ina DSS? Kuna cewa 'ya'yan mutane wai su yi wasiya su taho filin zaɓe? Wannan cin amana al'umma ce, wannan ƙololuwar cin amana 'ya'yan al'umma ne. Waɗannan kalmomi na tunziri ya kamata hukuma ta ɗauki mataki mai tsanani akan masu yinsu, domin daga nan ne wutar fitinar take farawa. Daga nan ne wutar fitinar take farawa. Duk ƙasar da ta ci gaba, duk ƙasar da ta san ciwon kanta, ba a barin social media kowa ya zagi kowa yadda ya ga dama. Saboda ana nan ana nan wata rana mutane za su ɗau makami su zo kare kansu, za su ɗau makami su zo faɗa da junansu. Saboda duk wani faɗa da ka sani a duniya daga cacan baki ya fara. Shi yasa addinin musulunci bai yadda ba da ka saki linzamin bakinka kai ta zagin wanda kake so, kai ta cin mutuncin wanda kake so. Ladabtar da kai ake, dan in an ci gaba to fitinar da za ta zo ta faru sai ta fi wannan. Da haka muna kira ga 'yan uwanmu talakawa, al'ummar annabi, mutanen jihar Kano, wallahi mu farka mu waye. Ba laifi ba ne je ka zaɓi duk ɗan takarar da kake so. Ba laifi ba ne in je in zaɓi duk ɗan takarar da nake so. Amma duk ɗan takarar da ya ce in ɗau makami to ƙarya yake, cuta ta yake so ya yi.
Yaudara ta yake so yayi, ha'inta ta yake so yayi. Dan me shi yana neman buƙatarsa ta duniya, ni kuma zai tura na lahira? Kai gajiya kai da duniyar? Shi kuma yanzu yana son ya miƙe kafa a cikinta? Da haka ya kamata mu waye. Inda za su ce mu tafi mu ce 'ya'yanku su taho ko mu gan ku a sahun gaba, za su daina faɗa. Amma sun san suna gidajensu suke tura mu mu je a raɗe wancan, a buge wancan, a ƙone wancan, a datsa hannun wancan. Ko oho, su dai buƙatar su ta biya. Da haka ba ma tare da dukkanin masu irin wannan abubuwa na maganganun ɓatanci cikin siyasa, ba ma tare da su, Allah ya sani. Akwai wata ƙarya da ake yaɗawa wai na ce a zaɓi ɗan takarar jam'iyya ne. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, da raina da lafiyata. Abin da nake cewa shine ni sifa nake faɗa, ba na faɗar suna. Ni na fi ƙarfin in yi tallan wata jam'iyya. Sifa nake faɗa. Duk mutumin kirki ka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. Duk mai mutunci ka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. Duk mai mutunta addini ka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. Duk mai sanin girman na gaba ka zaɓe shi a kowace jam'iyya yake. To in na faɗi wannan za ka samu suna da yawa, kuma a kowace jam'iyya za a iya samu. Amma idan na zo na taƙaice kaina da jam'iyya kaza ko ɗan takarawa ne, to ai magana kuma ta yi ƙarama. Allah sifofi yake bayarwa. Duk wanda ya kaza ya kaza ya kaza shine kaza, duk wanda ya kaza ya kaza ya kaza shine kaza. To wannan ita ce ka'ida, ta fi kaiwa matuƙa ta fuskar bayani, sannan kuma ta fi taƙaice lafazi ba tare da ka sha wahala ba. Da haka abin da muke cewa a zaɓi mutanen kirki, masu mutunta addini, masu mutunta manya, masu sanin ya kamata, waɗanda suka san matsayin Allah da matsayin annabi, ba su yi musu izgili da sunan siyasa. Wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi. An fahimta? Yanzu idan ana biki a gidanka, ba kana gayyato maroƙa ba? Ko za su zo suna wasa mutane, wasu ko a gayyace su ko ka a gayyace su za su zo suna wasa mutane, ana ba su kuɗi. To su Larabawa ta kai idan gidan manya ne in aka yi mutuwa, to kuma akwai makoka. Yadda ake da maroƙa ana da makoka. Su makoka in an yi mutuwa za a je a hayo su, sun iya dukkan nau'i da salo na kuka. Ana zaune gidan makoki, da an ga wani babban mutum ya zo sai a ɗau kuka. Yadda kaga maroƙi akwai babban su yana faɗa suna amsa, to haka makoka akwai babban su suna faɗa yana faɗa suna amsawa. To amma dan Allah, da kukan mahaya da kukan wanda ubansa ya mutu, kukan iri ɗaya ne? Amma duk kuka suke yi. Da kukan mahaya da kukan uwar da ɗanta ya mutu ɗaya ne? Da kukan mahaya da kukan matar da mijinta ya mutu, ita fa ita aka yi wa mutuwa, su ko waɗannan haya suka, kukan ɗaya ne? Amma a zahiri duk kuka ne. To wannan shine abin da ya kamata ka gane. Larabawa suka sake cewa izashtabakat dumu'in fi dima'in tabayyana man baka min man tabaka. Ba ka gane kukan gaskiya sai kaga wanda hawayensa ya gauraya da jini da wanda kuma yake da farin hawaye tar. Da kaga wane yana hawaye har da jini, to ka san kukan gaske ne. Ba zai yi ai kukan ƙarya kuma hawayen ya zama da jini ba. Amma yanzu nan a matso ruwan hawaye ya fito, yan wasan Hausa ma suna wannan, ko ba haka ba? To ka gane wanda zai jawo ayar Qur'ani a dandalin siyasa dan sai kayi, da wanda a makaranta yake karantawa, a masallaci yake karantawa, dan ka gane bambancin. Kuma wannan yana daga cikin albarkar da Allah ya yi mana, amma ba mu gane ta ba. Wato dole uwan naki, ko ka ce ba ka son ci da addini a siyasa kamar yadda 'yan jari hujjar siyasa suke faɗa, amma duk tsiyarka kuma sai ka zo ka yi ƙoƙarin jawo aya. Dole ce uwan naki. A gari irin Kano ka ce za ka yi siyasa ba addini, billahi lazi baka isa ba. Yau tasirin addini ko Enugu ka tafi sai ka sa addini a cikin siyasa, balle a Kano. Shi yasa ko ka yadda ko kar ka yadda, sai dai ka mutu da bakin ciki, sai dai bakin cikinka da hasadarka ta kashe ka. Amma mutanen Najeriya, mutanen jihar Kano, siyasar su addinin su. Kuma wallahi in ka ce a ka gwada ka gani, ka karanta tarihin duk 'yan siyasa da me suka yi nasara, wallahi sai da suka riƙe addinin. Malam Aminu Kano da ake ƙoƙarin a kwaikwaya a yau, ka je ka tambayi ya yake kamfen, ka je har yanzu kasunansa ba su ƙare ba, a ɗauko ma a sa ka ji.
Tafsiri yake yi a siyasance, zai ja alam na sharaha, zai ja wal asri, zai ja kaza akan mumbarin siyasa. Kuma yau shi kake so kai koyi da shi, amma kai ka ce ba ruwanka da addini kuma siyasa kake yi. To ka tafi garin Maguza, amma ba dai Kano ba. Ma in dai Kano ce, to siyasar ma addinin mu. Kuma Allah, duk wanda zai taimaki addinin mu ka taimake shi. Allah, duk wanda zai wa addinin mu izgili, ya ci mutuncin malaman mu, ko dan uban waye, Allah kar ka bashi dama a kanmu. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Kuma yadda zaka gane in dai dan siyasa na gaske ne, ba dan son kai ba ne, yayi addu'a ya ce Allah, in ni ne alheri ka bani, Allah, in ba ni ne alheri ba ka ba wani. In dai da gaske alheri ake so. Mu abin da muke faɗa kenan kullum, Allah, duk wanda zai zame mana alkhairi ka bashi, duk wanda ba zai zame mana alheri ba Allah kar ka bashi. Duk wanda Allah idan ka bashi mulkin Kano, addinin mutanen Kano zai tsaro, mutuncin mutanen Kano zai tsaro, tarbiyya za ta samu gindin zama a Kano, arziki zai haɓaka. Ya Allah, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, Allah ka bashi. Wannan shi muke so. Allah, duk wanda in ka bashi zai tashi hankalin mutanen Kano, zai wulaƙanta addininsu, tarbiyya za ta ƙara taɓarɓarewa, za a ci mutuncin masu mutunci, Allah kowaye shi kar ka bashi. Domin ba shi muke son ba, garin muke so. Ba shi muke so ba, al'ummar muke so. Ba shi ya zama gwamna a yi masa jiniya shine burgewa ba. To wane ya zama gwamna an masa jiniya, kai me naka? Kai aka yi wa? Wanda kai gidaje ne kai. Ya zama gwamna an masa jiniya, tattalin arzikin garinka ya lalace, addininka ya koma baya, tarbiyya ta taɓarɓare, to me kenan? Wannan shine tunanin da da yawa daga cikin 'yan siyasa ba sa yi, da yawa daga cikin yaran 'yan siyasa ba su da shi. Kawai su Allah ya ba wa wani, ko ana ha maza ha mata, irin soyayyar mata. Yarinya ce zaka tambaye ta, wai ke dan Allah me yasa kike son wani? Wallahi kawai yayi min ne. Ah, yayi miki me? Mijinki ne? Za ku yi aure ne? Kawai yayi min. Yayi miki me? Wannan jahilcin an wuce shi. Ko ta ce wallahi ni kawai karya hularsa ce. To da ya karya sai me? Ya karya hula, ya karya ki, baki sani ba. Ai kawai zai zareren hancinsa ne, ai fastarsa ta yi kyau. Dan Allah, wannan tunani yaushe za mu daina shi? Da irin wannan tunanin al'umma tana ta ci gaba, muna irin wannan tunanin. Da wanda zai karya hula, da wanda ba zai karya ba, da wanda yake da hanci kamar biro, da wanda yake da nakakken hanci, mu duk ba shine a gaban mu ba. Dan hancinsa ya zizara kamar biro, me zai mana? Hancinmu ne? Namu ma ya ishe mu. Dan ya karya hula sai me? Ya karya hula ya karya mana gari, me amfanin karya hularsa? Da haka dan Allah mu waye, dan Allah mu yi tunani, dan Allah mu yi hankali. Ya ƴan uwa masu albarka, mu dage mu taiwa garin mu addu'a. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah, duk wanda yake so ya tayar mana da hankali a wannan gari namu da dukkan sauran garuruwan musulmi da sunan siyasa, Allah in yana da rabon shirya ka shiryar da shi. In bai da rabon shirya, ya Ubangiji, ana igo ba za a yi ka ɗora masa cutar shanyewa ɓangaren jiki. Allah kuma kar ka tashe shi har a yi mulkin a gama. Kowaye shi, in dai zai zame mana sharri, in dai zai tayar mana da hautsini a gari gobe a ranar zaɓe, Allah ko ɗan takara ko wanda ko mabiyi ko shugaban jam'iyya ko mawaye ko ɗan jagaliya, in dai zai zame mana bala'i da fitina ya tayar mana da hankali a wannan gari namu, ya Ubangiji shanye mana gaban uwansa. Allah durƙusan mana da shi, Allah gigita mana shi, ɗauke masa tunani da hankali. Allah kai shi ICU ka kwantar mana da shi har a gaba. Allah in a ICU ma in ya farfado zai zame mana matsala, Allah kai shi kara ɗan dolo ya jira mu kan mu taho. Amma da wani irin musiba ce, al'umma tana fama da talauci, muna fama da rashin cash, kuna neman ku samu awash. To da me za mu ji? Da me za mu ji? Kuna fito da bindigogi kuna yawo da su a cikin al'umma. Duk wanda ya fito da bindiga fa, wanda zai harfa fa ɗan jihar Kano ne, musulmi ne. Kuma in yau baya jam'iyyar ka, gobe fa zai iya dawowa taka. To in ka kashe shi a yau kuma fa, kai kanka kayi asarar sa gobe.
Kuma wani abu da za ku lura da shi, yadda za ku gane muna cikin haɗari fa. Yanzu duk waɗanda aka kama su da ta'addancin nan, da wanda suka fito da bindigogi, da wanda ake zargin sun ƙona mutane, duk yanzu yaransu sun koma suna wasa su a social media. Waƙoƙinsu ake sa ana musu kirari. Mutum ya zama ɗan iska wai a yi masa kirari. Mutum ya fito kashe ku wai kuma a yi masa kirari. Wannan ya nuna ba mu da hankali fa, muna cikin haɗari fa. A ƙasashen da suka ci gaba, irin waɗannan mutanen in aka kame su an gama kenan. Amma wannan ita ce rayuwar da muke ciki. Ba 'ya'yansu, ba ƙannansu, ba kaza ba kaza. Sun tura mu mu je mu kashe kanmu, mu halaka junanmu, mu lalata dukiyar junanmu. Allah ka ganar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al mushrikuna. Da kamar ya ce, zalika fa inna karahata dinal haqqi alladhi tadammanatu kalimatu la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah shirkun, walidhalika walau kariha al mushrikuna. Wa uluwul islami ala jami'il adyani ma'lumun bid darurati. Ɗaukakuwar musulunci akan dukkan sauran addinai sanannen abu ne na tilas. Fa ghairul muslimi ya'rifu bid darura anna al islama arfa'u min dinihi. Kai hatta wanda ba musulmi ba, dole uwan naki ta sa ya san musulunci ya fi addininsa. Dole uwan naki. A yau da yawa daga cikin mazauna kudancin Najeriya wanda ba musulmi ba, ba sa so 'ya'yansu su taho arewa. Kun san saboda me? Saboda kar su zo su musulunta. Saboda da sun zo suke gane ashe su a rayuwar daji suke, duhu suke. Za su zo su ga yadda ake rayuwa a arewa, duk daga talauci ga kaza, amma ana rayuwa cikin aminci, ana rayuwa cikin zumunci, ana rayuwa ta sanin ya kamata. To amma muku in ka ji ɗan arewa yana cewa ɗan uwansa kar ya tafi kudu, yana nufin kar a yi masa ta'addanci a kashe shi. To wannan shine bambanci tsakanin biyun, wanda ya kamata mu gane, mu gode wa Allah bisa ga wannan ni'imar da ya mana. Da yawan su idan suka zo ba sa komawa. Mu ko in dai kaga mun tafi, larura ce. Amma su ko za su zo nan da ƙurajen ƙazuwarsu za su taho, amma su zo su yi kilin, su goge, su gyare, su zama manya, su yi kuɗi, kuma ba za su iya koma a garuruwansu ba. Wannan ba komai ba ne, albarkar musulunci ce. Nawa aka samu cikin kiristoci waɗanda suka musulunta kawai sanadiyar yadda ake binne gawa a musulunci? Su a wajensu ba haka ba ne. Yau idan kaga kirista babansa ya mutu yana kuka, ba mutuwar uban ce take tayar masa da hankali ba, wahalar da zai shiga ce. Shi yasa in ka ji gawa a mutuware an nemi mai ita an gudu, to kirista ne, saboda ɗawainiyar da take biyo bayan gawar. In babanka ya mutu, to jarinka ya kare. Da in baka da ƙarƙarfan jari, bikin binne shi kaɗai ya isa ya nakasta ka. Da haka mutuwar ba shi kaɗai ba, har da kai, duk tare kuka tafi. Da haka sau da dama za ka ga kiristoci suna sha'awar musulmi. Yanzu ku haka kawai da an yi haka an gama, an yi haka an gama, wani sai ce wallahi ni na musulunta, wancan wahalar na daina ta. To in ban da baragada da rashin hankali da tunani, mutum ya mutu kai ɗansa kana talauci, amma a ce wai abin ne shi da daloli, kai kuma ka zauna ba ko sisi. Dalar me za ta yi masa a kabari? Ka san an zama mahaukata. Dan akwai cikin maguzawa wanda suke binne gawawwakinsu har da kayan ɗaki. Sai an yi ƙatoton rami yadda ka san za a yi underpass titin nan na ƙasa, haka za a yi wawa keke, a kawo gadonsa mai rumfa a sa, a kawo butarsa, a kawo kujerunsa, duk a jera masa, wai je zai rayu a lahira. A ga mahaukata. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Qul innal huda hudallah. Shiriya ita ce shiriya Allah. Allah ka shiryar da mu. Da haka malam yake cewa hakikanin gaskiya, ko wanda ba musulmi ba ya san ɗaukakar musulunci akan nasa addinin, kuma ya san daɗi da ni'imar da ke cikin musulunci sama da ta sasa addinin. Wala yamna'uhu ruju'u ilaihi illa saddu shaytani lahu anhu. Ba abin da ke hana su su shiga musulunci sai dai kangewar da shaiɗan yake musu. Amma in ba haka ba, wallahi abubuwa kaɗan da za su ja wanda ba musulmi bai shiga musulunci suna da yawa. Yanzu kwanan nan aka yi, ina jin Qatar ne ko World Cup da aka yi a Qatar aka yi ta ko shekarar nan. Kun san mutum nawa suka musulunta a Amerika da Ingila sanadiyar zuwan su Qatar? Kuma kun san me dalilin musuluntar? Tsarki da ruwa.
Kawai sun je suka ga musulmi suna tsarki da ruwa in sun yi fitsari, su ma suka ɗan zuzzuba. Tun da suka koma suka ji su saka yau, suka ce dama haka ake ji, shikenan. To ko da ni'imar tsarkin ruwa Allah ya baka a musulunci, ba karaman ni'ima ba ce. Ba za ka gane haka ba, ka gwada in za ka iya, ka yi sati ba ka yi tsarki da ruwa ba, ka yi kashi ka katse, ka yi fitsari ka maida haka, ka gani sati ɗaya, ka ji yadda za ka fara. Ya ka ji ƙafarka kamar an nane ka da siminti, sai ka ji ƙafarka ta koma ta ne maka nauyi saboda ƙazanta da dauɗa ta danƙare maka. Ka zo ka yi ta maka turare, amma duk yadda za ka yi in ka gifta sai an ji kana ɗoyi. To wannan ni'imar musulunci kaɗai ta tsarki da ruwa, inda za mu kula da ita, za mu san Allah ba ƙaramin gata ya mana ba. Allah ka ƙara mana daga falalarka. Allah mun gode maka, mun gode maka, mun gode maka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, a gama lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Ubangiji, ka kawo da ƙarshen matsalolinmu na Najeriya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.